Littafin Allon Sihiri na ɗaya wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta.
A can gida attajiri Abu Yazrina ko hankalin Yazrina a dugun zama yake, domin tunda asuba ta wanka ta kimtsa ta tafi ƙofar ɗakin baƙo Abdul Nasir domin ta ji sakamakon abin da ya gani wanda ya alƙawarin sanar da ita. Amma sai ta iske ɗakin a kulle, yana bacci bai farka ba. Nan fa hankalinta ya ƙara tashi, ta kama kai kawo ƙofar ɗakin, zuciyarta na buga da ƙarfi saboda tana tsoron kada Yarima Lubainu da Yarima Mangul su fara gasar kafin ta isa can filin fadar. Tana cikin wannan hali ne Abu Yazarina ya fito daga cikin tasa tarakar cikin shirin tafiya fada. Ko da ya ga Zarina tsaya ƙofar ɗakin baƙo Abdul Nasir, sai cika da mamaki ya ce, "Me kike yi a nan alhalin ana jiran mu a can fada? Kin sani cewa saboda ke ake yin taron yau." Cikin yanayin damuwa Zarina ta dube shi tace, "Ya kai abbana, ina da alƙawari mai girma da wannan baƙo naka. Ya ce zai bani wani taimako akan masoyina Yarima Lubainu." Ko da jin haka sai Abu Yazarina ya girgiza kai cikin alamun damuwa ya ce, "Ai ko mun maka. Na sani cewa Abdul Nasir baya bacci da daddare, yana yawan ibadarsa. Yanzu ne yake samun damar yin bacci, bai kamata mu tashi shi ba." Kama faɗin hakan ke da wuya sai suka ji an turo ƙofar ɗakin baƙo Abdul Nasir. Cikin matuƙar farin ciki Zarina ta ruga zuwa bakin ƙofar ta tara Abdul Nasir. Kafin ta buɗe baki tun Abdul Nasir ya tari numfashinta yana mai cewa, "Maza ki ruga zuwa fada ki ga Yarima Lubaini cewa kada ya kuskure bai Yarima Mangul hannunsa su gaisa." Kafin Abdul Nasir ya gama rufe bakinsa, tun ne Zarina ta juya da gudu ta nufi inda bargar dawakai take. Ko sauraron bawan da ke kula da bargar bata ba, ta shiga ciki ta kwanto doki guda da hannunta. Ba tare da ta tsaya daura dokin siddi ba, ta yi tsalle ta haye kansa, sannan ta zabure shi ta fice daga cikin gida. Nan dai Abdul Nasir ya yi wa Abu Yazarina ban kwana ya tafi, sannan shi ma Abu Yazarina ya tafi zuwa fadar cikin sauri. A can fada kuwa bayan maroƙa da makaɗa sun yi hayaniyar su tsawon ɗan lokaci, sai aka kira Yarima Lubainu da Yarima Mangul suka shigo cikin tsakiyar filin fadar suka tsaya suna masu fuskantar juna. Alƙalin gasar ya dube su ya ce, "Sai ku fara gaisawa bisa ka'idar kowace irin gasa da ake yi a birnin nan." A daidai wannan lokacin ne Zarina ta shigo filin fadar asu kwana bisa doki, kuma a sannan ne fadar ta sake rudewa da hayaniya da shewar mutane bisa ganin jaruman biyu sun tsaya tsakiyar fili sun fuskanci junansu. Ko da Zarina ta hango Yarima Mangul ya durfafi Yarima Lubainu yana mika masa hannu za su gaisa, sai ta kama kwala Lubainu kira domin ta hana shi gaisawar da Mangul. Amma saboda iface iface ya kaure a filin, ko kaɗan Lubainu bai jo kiran nata ba. Tana isuwa dab da ƙofar filin gasar ne ta hango gaisawar Yarima Lubainu da Yarima Mangul. Nan take ta kama da tsananin baƙin ciki har hawa ya zubo mata. Cikin sanyin jiki da kare zuciya ta sakko da kan dokin nata ta tsaya tak riƙe da linzamin dokin nata, ta zuba ido zuwa cikin filin gasar domin ta ga yadda gumurzun zai kasance. A wannan lokaci Zarina ce kaɗai ta shiga cikin filin gasar, ta tsaya a bakin ƙofar da aka kewaye daidai inda abokan gasa ke ciki. Sarki Zalur da Sarki Alkas na can sama bisa wani gini mai tudu inda aka ajiye kujeru na alfarma na sarakai da attajirai. Ai sai ga attajiri Abu Zarina ma ya iso ya zauna a kusa da Sarki Salur suka gaisa. Kwatsam sai aka je an buga tambarin fara gasa, nan fa filin fadar ya tsit tamkar babu mai rai a wajen, baka jin sautin komai sai sautin iskar da ke kaɗa. A lokacin ne jaruman biyu suka zare takubbansu suka fara zagaye juna, kowannen sai fara nazarin ɗan uwansa. Daga can sai suka fara ja da baya da baya kamar ba za su yaki ba. Kuma sai suka rugo da gudu suka kacame da azababban yaki, ya zama na cewa suna kaiwa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta. Nan fa fada ta sake rudewa da sowa, kowa na yi wa gwaninsa jinjina. Ita kuwa Zarina sai ta fashe da kuka ta ci gaba da kallon gumurzun ala dole, tamkar an tilasta ta da yin kallon. Sai da jaruman biyu suka shafe rabin sa'a suna bakin gumurzu, amma ɗayan su bai samu nasarar ko da lakutar ɗayan ba, domin faɗan ya nuna cewar ƙarfinsu da ƙwarewarsu a iya yaƙin ta zo ɗaya. Bisa dole su biyun suka ja da baya suka yi cirko-cirko suna haki da kallon juna tamkar zakaru. Bayan 'yan daƙiƙo kowannen su ya gama nazarin irin salon faɗan da zai sauya, sai suka sake ruguwa da gudu zuwa kan juna. Ko da ya rage saura bai fi tako uku ba su haɗu, sai kowannen su ya daka tsalle sama cikin shammace ya kai hari. Cikin sa'a kuwa Yarima Mangul ya yanki Lubaina dantsan hannunsa na hagu, shi kuma Lubaina ya samu nasarar yankarsa a cinyar dama. Duk su biyun suka kwala ihu sakamakon jin tsananin zafi da zogi, kuma suka rikito ƙasa a galabaice a lokacin da jini ya tsartuwa daga cikin jikinsu. Amma saboda juriya da jarumtaka sai kowannen su ya tsaya akan kafafunsa. Kamar haɗin baki sai kowannen su ya cire kyallen da ya ɗaura a goshinsa ya ɗaure rauninsa.
Dan ya tsaye da jini. Sai da suka sake zagaye juna sau uku sannan suka sake kacamewa da sabon yaƙi cikin tsananin fushi da ƙunar rai. Wannan karan dai sai yaƙin nasu ya zamo abin tsoro, domin sun sauya salo sosai, sun haɗa da tsalle-tsalle a sama da ƙasa gami da kawo juna sara da suka da hannu da ƙafa. Aiko sai kowannen sai fara raina kansa, domin nan take suka fara haɗa juna jini da majina. Kuma kafin cikar wata rabin sa'ar sun sake yanka juna sau biyar biyar. Nan fajiri ya fara ɗiba su suka kama layi, amma saboda naci da taurin rai ba su fasa ci gaba da yaƙin ba. Nan fa jikin sarki Salur da na sarki Alkas ya sanyi, kuma hankalinsu ya dugunzuma ainin, domin babu wanda yake da tabbacin cewar ɗansa ne zai samu nasara. Ana cikin haka ne Riman Mangul ya shimmace Rima Lubainu, ya danki ƙasa ya watsa masa ido. Kafin Lubainu ya mutsike idon nasa, tun Mangul ya soka masa takobi a gefen cikinsa. Lubainu ya yi ihu kuma ya sauri ya riƙe takobin da hannunsa a lokacin da Mangul ke ƙoƙarin danna takobin ta nutse a cikin ta faso ta gadan baya. Cikin tsananin jarumtaka Lubainu ya sa hannunsa na hagu ya gabza Mangul naushi a fuska. Saboda ƙarfin naushin sai da Mangul ya katantan waso uku a tsaye sannan ya zube a ƙasa a matuƙar galabaci. A sannan ne Rima Lubainu ya zare takobin Mangul daga cikinsa ya yanke jiki ya faɗi ƙasa magasha. Ko da Yazarina ta ga abin da ya faru ga Lubainu sai ta kurma ihu ta sulale ƙasa sumammiya. Aiko attajiri Abul Yazarina bai san sa da ya miƙe tsaye ya ruga zuwa cikin fili inda Yazarina take, ya kama ya mata fifita don ta farfaɗo. A wannan lokaci Lubainu ya baje a ƙasa yana dafa da raunin cikin nasa wanda jini ke bulbulowa daga cikinsa, jikinsa na tsuma kuma idanunsa na lullamshewa. Kawai sai Yarima Mangul ya miƙe tsaye yana mai kyalkyala dariyar mugunta da farin ciki, domin ya tabbatar da cewar ya gama samun nasara a wannan gasa. Mangul ya zo kan Yarima Lubainu ya tsaya ya tofa masa yawo a fuska ya ce, buri na ya cika kanka, yanzu zan karasa kashe ka kuma na aure masoyiyar taka. Ga ta can ta suma saboda ganin nasarar da na samu a kanka, ko domin na cusa mata bakin ciki na har abada sai na karasa kashe ka. Ko da jin wannan batu sai Lubainu ya ji zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Duk irin tsananin ciwon da yake ji a cikin nasa sai ji kamar an zare masa shi saboda fushi. Ko da Mangul ya ɗaga takobinsa sama da nufin ya daɗe masa kai, sai murgina can gefe ɗaya cikin zafin nama, takobin Mangul ta karci ƙasa. Aiko sai faɗa ta ruɗe da shi ba. Sarki ko bai san sa'ar da ƙwallon farin ciki ta zo masa ba. Kafin Mangul ya juya sake kawo masa wani harin, tuni Lubaini ya suri tasa takobin ya daka tsalle sama ya sare hannun Mangul mai riƙe da takobi. Take hannun ya gutsure ya faɗi can gefe ɗaya. Mangul ya kwara da uban ihu a lokacin da jini ya kama feshi daga cikin dungulmin hannun nasa, kawai sai sulale ƙasa sumamme. Shi ma Yarima Lubainu sai jiri ya sake ɗibarsa, shi ma ya zube ƙasa sumamme. Nan take dakaru suka rugo da gudu zuwa kansu, aka ɗauke su aka shiga da su zuwa cikin gidan sarauta, aka kira likitoci suka dukufa kansu. A wannan lokaci ne gardama ta sarki a tsakanin alƙalan wannan gasa akan tantance wanda ya lashe gasar tsakanin Yarima Lubainu da Yarima Mangul. A ƙarshe dai aka tabbatar da cewar Yarima Lubainu ne ya lashe wannan gasa. Lokacin da likitoci suka samu nasarar ceto rayuwar Yarima Lubainu da ta Yarima Mangul, sai duk su biyun suka farfaɗo a lokaci guda, suka yi arba da iyayensu tsaye a kansu, wato Sarki Sailod da Sarki Alkas. Ko da Yarima Mangul ya ga bashi da hannu ɗaya sai fashe da kukan baƙin ciki. Ya kurma uban ihu sannan ya dubi Lubainu ya ce, ya kai abokin hamayya, ka cuce ni da baka kashe ni ba, ka mayar da ni musaki alhalin na tabbatar da cewar kai za a ba zakaran wannan gasa. Ko da jin wannan batu sai Yarima Lubainu ya bushe da dariya kuma ya murtuke fuska ya ce, ni kan buri na ya gama cika, tunda yanzu ni ne zan zama angon Yazarina. Kafin Lubainu ya gama rufe bakinsa tuni Yarima Mangul ya bushe da mahaukaciyar dariya. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Yarima Lubainu da Sarki Alkas mamaki kenan. Mangul ya ci gaba da kyakyata dariya kamar ba zai daina ba har zuwa lokaci mai tsawo. Daga can kuma sai haɗe fuska ya dubi Lubainu ya ce, haƙiƙa ka lashe wannan gasa kuma zaka aure Zarina, amma ka sani cewa har abada ba za ka tara da ita ba, domin yanzu da kai da ƴa mace duk ɗaya ne, ka tashi daga matsayin ɗa namiji. A ɗazu kafin mu fara gasar nan na baka hannuna mun gaisa. A wannan gaisa da muka yi na goga maka wani sirri wanda shikenan ka zamo mara amfani. Wannan asiri da ne maka duk duniya babu mai iya karya shi, domin ku neman maganin sa daidai yake da neman jaki mai ƙaho ko kuma mutum ya tafi farauta ajalinsa. Ko da Mangul ya zo na zancensa sai sake bushewa da dariyar mugunta. Al'amarin da ya tada hankalin Yarima Lubainu da Sarki Lerus kenan. Cikin tsananin baƙin ciki da takaici Sarki Alkas ya dubi Yarima Mangul ya daka masa tsawa ya ce, kai canka ya kai ɗana, hakika ka ci amana abokan takar da ke tsakaninmu da Sarki Salo.
Domin babu magana sihiri a cikin wannan gasa. Hakika baka yi wa Lubaina adalci ba. Ka sani cewa ba ƙaramin adalci sarki Sailur ya maka ba da ya shirya muku wannan gasa, saboda kada ni na zarge shi da rashin kyautata maka bisa zaɓin zuciyarka. To ka sani cewa wannan cin amana da kai babu hukuncin da ya dace da shi face na goge matsayinka na ɗa a zahiri da baɗini. Kuma inda ina numfashi a doron ƙasa ba za ka hau karagar mulki na ba. Ko daga mafaɗin haka sai hawa ya zubo sarki Alkas, ya juya ya fice daga cikin ɗakin yana mai tsananin baƙin ciki. Shi ko sarki Sailos sai ya sa aka ɗauke Yarima Lubaina aka kai shi can turakarsa. Sannan ya tura aka gayyato babban bokan ƙasar wanda ake kira Shalkar Ibn Madusa, ya zayyane masa abin da Yarima Mangul ya ce yayi wa Yarima Lubainu. Nan take boka Shalkar ya bincike ya tabbatar da faruwa hakan, kuma ya sanar da sarki cewar babu yadda za a yi Yarima Lubainu ya samu lafiyarsa ta cikakken ɗa namiji face ya je kogin Bahar Imfal ya tsinko wannan ɗan itaciya da ake buƙata. Sannan kuma ya bayyana masa irin matakan da zai bi na nemo sassan wannan allon sihiri guda uku, wanda dole sai an karanta bayanin da ke jikinsa sannan za a iya zuwa kogon Bahar Imfal. Ko da boka Shalkar ya zo na a jawabinsa sai sarki Salur ya fashe da kukan baƙin ciki yana mai cewa, ai kuwa dai haka ne, wannan cuta ba ta da magani kenan, tunda ban ga yadda za a iya samu wannan magani ba. Lokacin da Yarima Lubaini ya ga mahaifinsa ya fashe da kuka yana wannan jawabi, sai yunkura cikin matuƙar ƙarfin hali ya ce, ya kai abbana, shin ka manta ne cewar ka taɓa gaya min dukkan cuta tana da maganinta? Ni kan ba zan taɓa cire rai da samun wannan magani ba. Dan haka yanzu bayan na gama jinyar wannan ciwo nawa, zan yi shiri na bazama cikin duniya neman wannan magani. Dan haka ba za a ɗaura aure na ba da Zarina har sai na samu wannan magani. Cuta da magani koyaushe suna tare, sai dai rashin sani. Ko da jin haka sai hawa ya zubo sarki Sailur ya jinjina kai yana mai dafa kafaɗar Lubaini ya ce, da kyau ɗana, ina mai alfahari da kai saboda baka karaya bisa duk abin da ka sa a gabanka, saboda haka na amince da wannan shawara da kanki. Kashe gari da safe sarki Alkas ya ɗauki ɗan Yarima Mangul wanda ya zama nakasashe mai hannu ɗaya suka tafi zuwa nasu birnin. Al'amarin ya Zarina kuwa lokacin da ta farfaɗo ta ji cewar Lubaini bai mutu ba, sai ta kama da tsananin farin ciki ta miƙe zumbur ta ruga zuwa cikin gidan sarautar, ta wuce kai tsaye zuwa cikin turakar Yarima Lubainu. Tana shiga ta iske Yarima zaune akan gadansa, likita na bashi magani a kofi yana sha. Da Zarina ta ƙarasa cikin farin ciki ta zauna a gefen gadon dab da shi, ta dube shi cikin murmushi tana mai ajiyar zuciya ta ce, ya kai masoyina, inda ka tafi ka banni da ni ma baƙin cikin rashin ka ne zai kashe ni. Ko da jin haka sai Yarima Lubainu ya murmushi ya sallama likita, sannan zai nemi duk abin da ya faru a filin gasar tun daga lokacin da ta faɗi ta so makawo zuwa sa da Boka Shalkar ya tabbatar da sarki Sailur asirin da aka yi Lubainu bisa cutar da ta same shi da kuma yadda za a samu maganinta. Ko da jin wannan labari sai Zarina ta ɗora hannayenta aka ta kurma uban ihu kuma ta fashe da matsanancin kuka, domin ta san cewa murna ta koma ciki. Kuma idan Yarima Lubaini ya tafi neman wannan magani, abu ne mawuyaci ya dawo gida a raye. Ko da Yarima Lubaini ya ga Zarina ta fashe da wannan kuka sai ya shiga rarrashinta yana mai kwantar mata da hankali gami da nuna mata cewa lalle idan ya tafi neman wannan magani sai ya same shi. Da ƙyar da su ɗin goshi Lubaini ya samu kan Zarina ta daina kuka, amma sai ta ce da shi lalle ba zai wannan tafiya ba sai an ɗaura aurensa, duk da cewar ya samu wannan larura, domin burinta shine mutuwa ta raba su tana ɗauke da igiyar aurensa. Ko da Lubaini ya ga ran Zarina zai ɓaci ainin idan bai amince da buƙatar ta ba kuma za ta iya shiga cikin tsananin damuwa, sai ya amince da hakan. Sai da Yarima Lubaini ya shafe wata 6 a kwance yana jiya wannan rauni na cikinsa, sannan ya warke su mal. A ranar da ya zo zai ban kwana da Zarina sai da suka shafe sa'a ɗaya a tsaye rungume da junansu suna kuka. Da ƙarshe ne Zarina ta janye jikinta daga cikin nasa suka fuskanci juna suna masu zubar da hawaye, ta ce, ya kai mijina, kai sani cewa daga yau ba ni da sauran sukuni da kwanciyar hankali a rayuwata. Komai daɗin ɗanɗanon abinci ɗaci zai yi a bakina, komai kyawun sutura ba za ta burge ni ba, har sai na ga ka dawo gare ni a raye, ko da kuwa baka samu nasarar samu maganin da ka tafi nemowa ba. Ni dai na yarda na zauna da kai a cikin halin da kake ciki har zuwa ƙarshen rayuwata. Ko da Yarima ya ji wannan batu daga bakin Zarina sai ji tausayinta ya kama shi ainin, bai san sa'ad da ya rungume ta ba, suka daɗa ƙanƙame juna suna masu fashewa da sabon kuka. Da ƙyar ya janye jikinsa daga cikin nata ya juya mata baya ya nufi inda dokin sa yake. Sai kawai ga sarki Sailur tsaye a kusa da dokin nasa ya kura masa idanu, kawai idanunsa sun kada sun yi jawara. Nan take Yarima Lubaini ya ruga zuwa ga sarki Sailur suka rungume juna. Suna cikin wannan hali ne tsawon 'yan daƙiƙu Sannan sarki Sailur ya janye jikinsa daga cikin nasa ya fuskanci shi ya kai ɗana, guzurin kuɗi ko na abinci da zan baka ba shine abin da zai taimake ka ba a cikin wannan tafiya da zaka yi har ka kai ga samun nasara. Yanzu kawai zan baka babban guzuri wanda amini na Abdul Nasir ibn Hamza ya bani, kuma ya shawarce ni da na dinga amfani da shi a duk sa'a da tafiya ta kama ni. Tabbas na jarraba amfani da wannan guzuri har sau uku kuma ya fidda ni daga cikin mugayen masifin da suka gagare ni. Wannan guzuri dai ba komai ba ne face gaskiya, amana da cika alƙawari. Tabbas idan ka riƙe waɗannan abubuwa guda uku babu wata masifa da za ta taso ta afka maka. Babu irin tsotsayen da ba za ka shallake shi ba, kuma duk abin da ka sa a gabanka sai ka samu nasararsa. Lokacin da sarki Sailur ya zo na azancansa sai Yarima Lubainu ya kamu da tsananin mamaki ce ya kai abba na, kai sani cewa Zarina ta bani labarin aminin ka Abdul Nasir da abin da ya gaya mata akan asirin da Yarima Mangul ya, kuma akwai tambayar da ta yi masa ya ce kai ne wanda zaka ba ta amsar wannan tambaya. Na fuskanci cewar ka aminta da shi 100%, amma kuma gashi ba addinin mu ɗaya ba. To menene dalilin da yasa ba karɓa addinin sa ba? Ko da jin wannan batu sai sarki Sailus yayi murmushi ya ce ya kai ɗana, kai sani cewa komai da lokacin sa. Tabbas na yarda da Abdul Nasir kuma na yarda da addinin sa har a cikin zuciyata, amma ina jiran lokacin da zan karɓe shi. Ko da gama faɗin hakan sai sarki Sailur ya juya ya nufi cikin gidan sarautar yana mai zub da hawaye ba tare da ya sake waigowa ba har ya kule. Nan take Rima Lubainu ya kama dokinsa ya hau ya nufi ƙofar fita daga cikin gidan sarautar. Ita kuwa Zarina sai ta bi shi da kallo kawai tana kuka. Lubainu bai juyo ya sake dubanta ba dan kada zuciyarsa ta karaya har ya ɓace mata da gani. Wannan shine asalin yadda Yarima Lubainu ya baro ƙasarsa ya tafi zuwa nan birnin Rahul Bagadur domin neman maganin cutar da Yarima Mangul ya masa bisa asiri. Lokacin da Yarima Lubainu ya zo daidai na a tunanin zucin abubuwan da suka faru ga rayuwarsa a baya, sai hankalinsa ya tashi ainihin, musamman da ya tuno da magungunan da sarauniya Aqisatul Sawara ta gaya masa bisa irin tsananin tashin hankalin da ke cikin haɗa wannan allon sihiri da ke hannun mutane uku domin karanta bayanin da ke cikinsa. Sannan a tafi neman abokan tafiya kogin Bahar Imfal har mutum uku, kuma a keta ta cikin waɗannan mugayen dazuzzuka guda uku. Nan take Rima Lubainu ya ji zuciyarsa ta sake kare a fiye da koyaushe, ya fara tunanin cewa ya kamata ya haƙura da wannan buƙata tasa kawai ya tafi zuwa wani bigiran daban na duniya inda zai ƙarasa sauran rayuwarsa ya ma haƙura da masoyiyar tasa. Amma da ya tuno da uzurin da sarki Sailur ya bashi sai kuma ya ji gwiwarsa ta ƙara ƙarfi akan tafiya. Haka da yawan yana mai ta saƙe-saƙen zuci har bacci ya sace shi bai sani ba. Al'amarin sarauniya Aqisatul Sawar kuwa lokacin da ta shiga cikin gidan sarautarta ta isa turakarta sai ta kasa zaune ko tsaye ta kama kai kawo a cikin turakar tana tunani da zancen zuci. Ko da ta ga hakan ba za ta fushe ta ba sai ta tura aka kira mata tsohuwa Dulaiba. Tsohuwa Dulaiba ta kasance mahaifiyar kakan mahaifin sarauniya Aqisatul Sawara. Dan haka a duk faɗin birnin Rahul Bagadar babu mai yawan shekarunta, domin shekarunta sun kai 160, amma kuma Allah ya bata lafiya, idanunta garau, tana gani sosai, haƙoranta duk suna nan rairas ɗaya bayan ɗaya, kwa ɗaya bai faɗi, kuma tana iya jure tafiyar yini guda ba tare da ta gaji ba. Tsohuwa Dulaiba tana da kaifin basira gami da hangen nesa, dan haka duk sarakunan da aka yi a birnin Rahul Bagadar ba su da wani abokin shawara sama da ita, kuma bata taɓa bayar da shawara an ba an yi nadama ba. Lokacin da sarauniya Aqisatul Sawara ta kaɗe ta da tsohuwa Dulaiba a cikin turakarta, sai ta kwashe labarin duk abin da ya faru tsakaninta da Yarima Lubainu ta zayyane mata, kuma ta nemi shawararta bisa abin da ya kamata ta yi. Ko da jin wannan batu sai tsohuwa Dulaiba ta kyalkyale da dariya. Al'amarin da ya mutuƙar baiwa sarauniya mamaki kenan, ta dube ta tace, ya ke Dulaiba, ina dalilin wannan dariya taki? Ko da Dulaiba ta ji wannan tambaya sai ta nutsa tace, ki karɓi wannan baƙo hannu biyu, ki masa duk abin da yake so, domin a sanadinsa ne za mu cika burin da kakanninki suka kasa cikawa tun kafin a haife ni ni kaina. Ki sani cewa wannan ɓarin allon sihirin da ke cikin gidan tarihin garin nan wanda aka sanya shi a cikin kwalba, ya zama na cewa duk duniya ke kaɗai ce zaki iya fito da shi. To duk ranar da aka samo raguwar ɓarka biyun aka haɗa shi aka ɗora allon akan gunkin da ke tsakiyar fadaki, sai birnin mu ya samu ɗaukaka da arzikin da babu wata ƙasa da za ta kai shi. Kuma har abada ba za a ci mu da yaƙi ba har sai mun mallake gaba ɗayan ƙasashen duniya sun dawo ƙarƙashin mulkin mu. Wannan shine burin da iyayenki da kakanninki suka kasa cikawa, amma yanzu ke kin samu babbar dama ta cika wannan buri. Abinda zaki shine ki ɗauko wannan allon sihiri, amma kada ki danƙa Yarima Lubaini shi a hannunsa.
Ki ɓoye shi a tare da ke dare da rana, kuma ki bi shi ku yi wannan tafiya tare har zuwa sauran ƙasashen biyu inda za a samo ragowar barukan Allah biyu. Da zarar an samo su sai ki shammaci Lubaini ki ƙwace allunan ki bace masa. Na san cewa ke gagarumar jaruma ce kuma mayaƙiya mai tarin sirrukan tsafi, don haka ko gaba da gaba zaki da shi sai kin samu nasarar halaka shi. Idan ya tambaye ki dalilin da yasa kike son ki bi shi ku yi tafiyar tare, ki ce da shi saboda a rayuwarki babu abin da kike so sama da tafiya. Ko da tsohuwa Dilaiba ta zo na azancanta, sai sarauniya Aqisatul Sawara ta kama da tsananin farin ciki kuma ta samu nutsuwa game da kwanciyar hankali. Kashe gari kwa da safe sai sarauniya Aqisatul Sawara ta tura aka zo da Yarima Lubainu har cikin tarakata, inda ya iske ta a kishin gide bisa wata dogo kujera ta alfarma tana shan ruwan inibi a cikin wani kofin zinare. A wannan lokacin tana sanye da wata jan riga mai shara-shara wacce ta bayyana dukkan surar jikinta. Ko da Yarima Lubainu ya arba da Aqisatul Sawara cikin wannan hali, sai zuciyarsa ta buga da ƙarfi, ya sauri ya sunkuyar da kansa ƙasa. Ba komai ne yasa shakan ba face gani kamar masoyiyarsa ce Zarina zaune a wajen, saboda komai irin na surar jikin Aqisatul Sawara ya zo iri ɗaya sak da na Zarina, tamkar Hassana da Usaina suke, kawai a kamannin fuska ne suka bambanta. Tabbas sarauniya Aqisatul Sawara ta cika kyakkyawar mace a bakwatanci. To wai shin menene abin da ya hana wannan kyakkyawar sarauniya yin aure alhalin tana cikin ƙuruciyarta, dan ba za ta kai shekaru 20 ba a duniya? Wannan ita ce tambayar da Yarima Lubainu wa kansa, kuma ya kasa ba da amsar ta. Lokacin da sarauniya Aqisatul Sawara ta ga Yarima Lubainu ya saurin kawar da idanunsa ga barin kallanta, ya sunkuyar da kansa, sai ta kyalkyale da dariya, sannan ta ɗaga hannunta guda tana mai yiwa gaba ɗayan kuyangin da ke ɗakin ingiya da su fita su ba su wuri. Nan take kuyangin suka cika umarni, fita suke da wuya sai Aqisatul Sawara ta ɗauki wata abaya irin tasu ta sarauta ta yafa jikinta, wato ta suturce tsirecinta, sannan ta ɗauko tambulan na ruwan inibi gami da wani kofin zinare ta zo dab da inda Lubaini ke tsaye, ta kusance shi ainin yadda har suna iya jin numfashin juna, sannan ta zuba masa ruwan inibin a kofin ta miƙa masa. Ba tare da tsoron komai ba Lubainu ya karɓi kofin ya kurba. A sannan ne ta kama hannunsa ta ja shi zuwa kan waccan doguwar kujera suka zauna tare. Ta dube shi fuskar ta cike da annuri da murmushi ta ce, ya kai wannan dan sarki, kai sani cewa kai ne ɗa namiji na farko wanda ya taɓa shigowa har nan cikin turakata ya sha ruwan inibi na, kuma har hannuna mai daraja ya taɓa nasa. Ka sani cewa ba komai ne yasa ka samu wannan matsayi ba face saboda ka zo min da babban al'amari wanda na daɗe ina jiran sa a rayuwata. Kafin ne maka wani cikakken bayani, ina son ka sanar da ni sirrin da yasa ka zo ƙasata neman ɓarin allon sihiri. Ni kuma ne maka alƙawarin zan ɗauko maka allon sihirin da ke hannuna, amma bisa sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko shine tafiyar da zaka ci gaba da yi tare da ni zaka yi ta har a gama haɗa allon sihirin uku. Sharaɗi na biyu kuma shine zan ajiye na allon a hannuna, ba zan baka ba har sai bayan an samo ragowar ɓarukan biyu. Na san za ka yi mamaki bisa dalilan da yasa na kafa maka waɗannan sharuɗai. To ka sani ba wani dalili ba ne face kawai saboda ni a rayuwata babu abin da nake so sama da yin tafiya domin na ga abubuwan al'ajabi, kuma na yi gamo da mugayen dabbobi da tsuntsaye don na gano iyakar jarumtakata da sadaukantakata. Lokacin da sarauniya Aqisatul Sawara ta zo na a jawabinta, sai Yarima Lubainu ya shiru yana tunani da mamaki har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can sai aje zuciya ce, shikenan na amince da waɗannan sharuɗa naki. Nan take Yarima Lubainu ya kwashe labarin rayuwarsa kaf ya zayyane mata ba tare da ya ɓoye komai ba. Aiko yana gama ba ta labarin jikinta ya sanyi kuma ta kama da tsananin tausayinsa, dan har sai da idanunta suka ciko da ƙwallon. Nan take ta ji zuciyarta ta kama wasu wasi akan cewar bai kamata ta yaudari Yarima Lubainu ba, ta gudu da allon sihiri bayan an haɗa shi. Zai fi kyau ta raka shi har zuwa kogin Bahar Imfal, in ya so bayan bukatarsa ta biya sai ta dawo gida da allon sihirin ta cika nata burin. Wata zuciya kuma sai ta ce da ita, idan kika yi haka kin yi babban kuskure, tunda baki da tabbacin zaki iya wucewa lafiya kuma a raye ta cikin waɗannan mugayen dazuzzuka guda uku kafin a isa kogin Bahar Imfal. Kawai sai sarauniya Aqisatul Sawara ta ɗauko kai ta dubi Yarima Lubainu cikin alamun tausayawa ta ce, ka kwantar da hankalinka ya kai Lubainu. Hakika na tausaya maka matuƙa bisa ƙaddarar da ka tsinci kanka a ciki, kuma ne maka alƙawari cewa zan taimaka maka da raina da jikina da dukiyata har zuwa lokacin da buƙatar ka za ta biya. Na so ka gama dukkan shirye-shiryenka a yau ɗin nan, amma zan shiga nawa shirin, kuma yanzu za mu je ɗakin da wannan allon sihiri yake na ɗauko shi. In ya so gobe da sassafe a A lokacin da alfijir ya keto, za mu bar garin nan mu durfafa birnin Kibras domin mu gana da sarki Darmusa, mu sanar da shi buƙatar mu ta ɓarin wannan allon sihiri da ke hannunsa. Kai sani cewa bana tunanin cewa sarki Darmusa zai amince ba mu wannan ɓarin allo da ke hannunsa, domin yau shekaru kusan 7 kenan muna yaƙi a tsakaninmu akan mallakar wannan allon sihiri, amma abin ya gagari kowane ɓangare. Kai sani cewa bana tunanin sarki Darmusa zai amince ba mu wannan ɓarin allo da ke hannunsa, domin yau shekaru kusan 7 kenan muna yaƙi a tsakanin ƙasashenmu akan mallakar allon sihirin, amma abin ya gagari kowane ɓangare. Idan har kaga ya amince da fito da allon sihirin da ke hannunsa, sai dai idan shi ma yana da wata buƙata ta daban. Babban abin da yake bani tsoro shine kamar yadda nake da tsaro akan nawa allon sihirin, haka shi ma sarki Darmusa yake da tsaro akan nasa. Kuma ba za mu iya raba shi da allon ba da ƙarfin dantse ko na yaƙi da tsafi. Sa'ad da sarauniya Aqisatul Sawara ta zo na azancanta, sai hankalin Yarima Lubainu ya dugunzuma ainin, ya rasa abin da yake masa daɗi. Kawai sai ya dubi sarauniya ya ce, ni kan bani da wani zaɓi wanda ya fi na jarraba sa'ata kawai. Dan haka babu gudu babu ja da baya a cikin wannan tafiya. Ko da jin haka sai fuskar sarauniya Aqisatul Sawara ta faɗaɗa da murmushi, ta ce biyo ni muje. Tana gama faɗa haka ta juya ta fice daga cikin tarakar, shi kuwa sai bi ta da sauri a baya. Shin Yarima Lubainu zai samu nasarar samu abin da ya fito nema? A wannan hali Yarima Mangul da mahaifinsa suke ciki? Ina labarin matar Yarima Lubainu da mahaifinsa? Me zai faru tsakanin sarki Darmusa na birnin Kimras da su sarauniya Aqisatul Sawara yayin da suka je gare shi don karɓar ɓarin allon sihirin hannunsa? Shin zai aminta ya ba su wannan ɓarin allon sihirin? Marubucin ya ce mu haɗa littafin allon sihiri na biyu don ci gaban wannan ƙasaitaccen labari.
To ma sauraron mu anan za mu sa aya a cikin wannan shiri,